Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne yake kira na.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya mamman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta, idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san inda dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin sa musu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa.
Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
Garin Abuja a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi,
Benin, Cote d'Ivoire, Senegal,
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban man zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Ba 'yan mata, tun ɗazu nake ta tsaye da ke a hanya, amma kuma na ga ke baki kama da kalar walaƙanci ba, shi yasa nake ta binki.
Ka yi haƙuri bawan Allah, ban ganka ba ne, ba wulaƙanci ba ne. Idan da na ganka ai ba zan wuce ba tsaya na saurari uzurinka
Allah ya sarki. To, ba dai matsala ko?
ba. Amma baka ga akan titi nake ba? Da ka yi haƙuri ka bi ni zuwa gida.
Na ji na yadda, na yi kuskure, amma in ba damuwa ga wayata a samun lambar waya, in ya so sai in kira ki sai in zo gidan.
Ba damuwa.
Na gode, sai na kira ki.
Lafiya malam? Malam lafiya? Magana fa nake yi da kai malam.
Kin kyauta. Bilkisu, kin kyauta, na gode. Duk irin jan hankalin da na miki da huɗuwan da na miki akan ki tarere bawan Allah na a samu a yi abin nan.
Me kuma ta yi? Ban fahimce ka ba, me ya faru?
Auren Bilkisu da Alhaji Dukku wanda za a yi a yanzu ya tarwata babu shi.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo ni ɗan nan. Bilkisu.
Ya nake jin kauri ne? Aisha, me haka? Wani me ke aikatawa haka?
Ban gane me nake aikatawa ba. Ai wannan da kake gani, wannan ma ba komai ba ne a cikin tashin hankalin da ka saka hannu ka gayyato shi cikin gidan nan, wallahi baka ga komai ba.
To wannan abin da kika yi ba komai ba ne face tsantsan jahilci da rashin hankali.
Ahmad, sai me dan ka kira ni da jahila? Ka kira ni da jahila da duk ma wani sunan da ya maka a cikin zuciyarka zaka iya kira na da shi, wallahi ka kira, bai dame ni ba.
To bari in gaya miki, abin da kika aikata yanzu ba komai ba ne face sabon Allah da almabazaranci.
Da Allah malam, rufe min baki. Kai har kana da bakin da zaka buɗe ka ce wai an yi saban Allah? Kai saban Allah nawa kai? Iyakokin Allah nawa ka tsallake saboda son zuciya irin naka? Wallahi Ahmad, akan maganan auren nan ko, wallahi kayi kuskure. Kayi kuskure da kai da duk wani wanda yake goya maka baya akan maganan auren nan. Ka gayyato tashin hankali da bala'i da jaza'i ne a cikin gidan nan da kanka wallahi.
Ni ke gaya wannan magana?
Na gaya ma. Ahmad, ni kamara?
Na mare ki, ƙarshen mari ma ki je na sake ki saki ɗaya.
Ahmad, ka sake ni fa ka ce.
An sake ki. In ma baki ji ba bari in maimaita, na sake ki.
Yanzu Ahmad, ni ka saka akan wata?
To bari in gaya miki, wannan sakin da na yi miki ba na komai ba ne face gargaɗi. In dai zaki ci gaba da nuna halin dabbanci da rashin sanin ya kamata da hauka da tumasanci, to billahi lazi zan datse sauran igiyoyin da suka rage.
Ni ka saka.
Bilkisu,
Na'am baba.
ki daina sa ranki a damuwa akan abin da ya faru. Wannan shine kaɗan daga illan mutum ya zama mutumin banza. Idan ka aikata alkhairi, ko da ka bari, haka zai dinga bibiyanka.
Wannan gaskiya ne.
Haka idan ka aikata sharri, ko da ka bari, haka zai dinga bibiyanka. Ko da kuwa sharrin nan ka tuba, sai ya bibiye ka, tunda har alkhairi ma bai daina bibiyanka ba. To abin da nake so, ki mai da wannan al'amari a matsayin ƙaddararki. Dama Allah ya hukunta, ya rubuta Alhaji Dukko ba mijinki ba ne. Sai dai za mu ci gaba da miki addu'a, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, Allah ya baki mafi alkhairi.
Amin ya Allah. Kar ki damu kanki Bilkisu. Alkhairi na nan nan gaba da ki. Insha Allahu.
Insha Allah.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Yanda kuke kula da ni kuma kuke bani ƙwarin gwiwa.
Bilkisu, kar ki damu da wannan. Ai haƙƙinmu ne mu kula da ke, mu kula da rayuwarki. Mu yi abin da za mu iya daidai gwargwadon iyawanmu. Allah ya miki albarka. Na da mishi.
Hello? Assalamu alaikum.
Hello Umma. Wallahi Ahmad fa ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kuwa Ahmad ya sake ni.
Gaskiya wasu mazan ba su da kirki, suna mancewa da halarci.
Wallahi Umma, ban taɓa tunani a rayuwata Ahmad zai iya furta min kalmar saki ba.
Har yanzu Aisha, kina buƙatar a yi miki sabon karatu akan namiji. Namiji? Namiji har abin yarda ne?
Umma, to yanzu me ya kamata in yi?
Ki tattara kayanki ki dawo gida, ba za ki koma gidansa ba.
Umma, ji nake ba zan iya rabuwa da Ahmad ba.
Awo, tunda shi ne rayuwanki ko?
Ba maganar haka bace ba Umma. Ji nake idan na rabu da Ahmad, kamar na rabu da rayuwata ne. Kullum in na tashi a cikin gidan nan, san Ahmad ƙara ruruwa yake yi a cikin rayuwata. Duk da ya yi min abin da ya kamata a ce na tsane shi, tsana ta har abada. Amma Umma, ƙaruwa san shi kawai yayi a cikin zuciyata.
Anya, anya yaron nan ba asiri ya miki ba ko Aisha?
Umma, ganin nan dai zan haɗo kayana yanzu nan zan taho gidan.
Shikenan sai kin taho, ina gidan ina jiran ki. Wannan wani irin abu ne wannan?
Aisha, dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah kar ki tafi.
So kake yi to in zauna mu ci gaba da zaman daduro, zaman haramu?
Aisha, wallahi sai da na aikata abin da na aikata. Gaba ɗaya na gane sharrin zuciya ne.
Sharrin zuciya ko kuma sharrin Ahmad?
Aisha, dan Allah ki haƙuri ki koma ɗakin ki.
Kar ka kuskura, kar ka kuskura ka taɓa ni, saboda ni yanzu ba halak tsinka bace ba.
A'a, to ina ce na mai da ke fa.
A wallahi ƙarya kake yi. Ka riga ka furta min ka sake ni da bakinka kuma kana cikin hayyacinka. Ai ko zan dawo cikin gidanka in zauna dole sai dangina sun yi zama da kai. Yawwa.
Ya kamata duk yanayin da muka tsinci kanmu, kar ki manta alƙawarin da muka yi na rayuwa da junanmu.
Ahmad kenan. Zan iya zama da kai a duk halin da kake ciki. Amma Ahmad, ba zan iya fa zama da kishiya ba. Zuciyana ba ta da wannan ƙarfin imanin da za ta karɓi ƙaddaran kishiya. Kaga Ahmad, ƙaddara ta rashin lafiya, talauci, ƙasƙanci, ƙaddara ta kowane irin ciwo ne ya jarabce ka, wallahi zan iya zama da kai. Amma Ahmad, zuciyana ba za ta iya karɓan ƙaddaran da zan iya zama da wata a ƙarƙashin kulawarka ba. Ba zai yiwu ba.
Aisha, dan Allah kar ki tafi. To ya masa aiki fita, kalli fa wannan mayafin na 'yan mata ne ai.
Ina abin da ya shafe ka? Me ya tsalle ɗaɗa maka mari da gelena? Ka kama kanka.
Alhaji, na isar da saƙonka, amma a gaskiya wasu kalmomin da kai amfani da su ba zan iya gaya baban yarinyar nan ba. Ni da na gan shi ma da ido, wala sai ban tausayi.
Wannan daga baya kenan.
Ni Alhaji, ka ban saƙo, kana ta maganar ƙin auren nan, amma ka ƙi ka gaya min meye dalili.
Wato wannan wani sirri ne best known to myself.
Kenan yanzu duk amincin da ke tsakana da kai ba za ka gaya min meye sirrin ba?
Alhaji, amincin mu yana nan, ba abin da ya taɓa shi.
To kana nufin haka za ka ta ci gaba da zama ba aure?
A'a, ba zan zauna haka ba. Zan yi aure, amma sai na samu nutsuwa tukuna.
Ta Allah kyauta.
Amin amin.
Yaya Mu'iz. Yaya Mu'iz.
Hold on da Allah.
Ban gane hold on ba. Kaga, ni fa minti 2 kawai zaka bani. Ka san kai in ka fara wannan danne dannen laptop din naka baka da lokacin mutane.
Za ki fara ɗin ko?
Yaya, me kuma na yi?
Wannan daman naki mana. Kin san da cewar idan ina kan aiki ba na son wani abu ya zo ya riƙa ɗauke min hankali. Saboda the moment na sauka na fita daga cikin mood zai wahala kuma aikin yiwu.
To kai haƙuri, sako aka bani. Shi yasa ce gwara na faɗa maka yanzu ka in manta.
Sako kuma?
Eh.
Ina jin ki, waye baki saƙon ki kama?
Ƙawata ce da na raka yanzu nan, Na'ima.
Ina jin ki, me ya faru da ita?
Ta ganka ne yaya, kuma ta fola. Shine ta bani saƙo na kawo maka.
Bullshit! What nonsense is this?
Shit kuma yaya?
Kina ji ba? Kar ki ƙara zo min da wata magana makamancin wannan. Na gaya miki. Saboda ni yanzu ina ta ƙoƙari in yi building ɗin career ta ne. Ba wai ki zo kina bin wasu magana wasu shashashin street girls da kuke ta'ammali da su ba.
Haba yaya. Wallahi ƙawata Na'ima ta fi ƙarfin ka kira da street girl. Classic babe ce, ni na mai mamaki wai hadda ta ganka ta ce wai ta fola.
Okay. To bari ki ji. Ni to me she is classless. Saboda kallo wannan ba zan kira ta da kazama ba, amma ba aji na bace ba, kwata-kwata ba ta yi min ba.
Yaya Mu'iz kenan, ni ko zan so na ga kalan matar da zaka aura, don ku ba ƙaramin haƙuri za ta yi dalan nan naka ba. Don ku sai ta koya wa zuciyarta haƙuri. Don zuciyarta za ta iya bugawa saboda wannan laptop ɗin naka.
Ki, ni ke gaya wannan maganar? Da ki tsaya mana. Za mu haɗu ne, zan kama ki wallahi. Sai shagen surutu mutum kullum kamar ƙaiƙayi wannan ɗinta yake yi bakinta. Dole sai ta zo ta saka ni na fita daga mood ɗin da nake ciki.
Yanzu dan Allah dan Annabi, wai kai a ce baka da wani aiki sai laptop kai kenan dare da rana. Kana jikin laptop ɗin nan kana taɓe-taɓe. Kai baka da lokacin da zaka huta wa rayuwarka. Jiddin wani hairan kana gurin sa kai kenan taɓe-taɓe. Ka kwanta ka huta mana. Abba.
To adda ban dandana ba me zan yi? Wannan da kike gani wani project ne babba ya taso za a yi launching ɗinsa. So ya kamata a ce na yi hatta abin da nake yi nan mazan je in kai musu. Shine dalilin da ya sa fa na riƙe wuta nake ta ƙoƙarin.
To ai shikenan. Allah ya kyauta. Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Tun da ka sake ta, to ka aiko mata da takardar sakinta mana. Look da Allah, ni ba wani na tambaye ka ba. Ina so ka sani da kai da Aisha har abada.
Amma Umma ai.
Amma me? Amma me? Look Aisha, ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Tunda har ya riga yayi kuskuren sakinki, ba za mu taɓa bashi daman ya gyara kuskuren da ya aikata ba har abada.
Haba Umma.
Umma, gani ne ai da ma kiran shi kuka yi zo cikin gidan nan. Kuka gindaya mai sharaɗa, na san kila zai biya fasa auren nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Umma. Ina yini?
Lafiya kalau.
An yi lafiya?
Lafiya lau. Ya mutan gidan? Tambayar ka nike, ya mutan gidan?
Umma.
Lafiya na ga kamar baka da lafiya, ko kai ma zazzaɓin ne ya kama ka? Ina na ga zazzaɓin wannan lokaci ya zama kamar ruwan dare.
Amma na saki Aisha, yanzu haka maganar da nake gaya miki tana gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki?
Wallahi Umma, na yi kuskure.
Babba kuwa, me yasa bakin ku yake saurin furta saki ne? Me yasa zuciyarku ba ta ɗaukar rawar kai irin na mata? Ko ka mance mace duk halinta da natsuwarta akwai lokacin da take rasa su. Shi ya sa mu mata muka fi da na sani akan wasu ayyukan da muka aikata cikin fushi. Yanzu ina Aisha, tana gida ne?
Umma, ta tafi gidansu. Babu yadda ban yi ba kar ta tafi. Ta ce wallahi sai ta tafi.
Me ta maka ka sake ta?
Umma, akwatin da na siyo mata da kayan da suke cikin akwatin na faɗar kishiya shine fa ta ƙona.
Ta ƙona? Lalle ta aikata babban laifi. Ai gara ma ta ce ba ta so da ta yi almubazzaranci. Kuma duk wanda ya almubazzaranci zai nemi abin da ya ɓannatar a lokacin da yake buƙata.
Umma, ba ma wai ƙona kayan ba ne bai hassala ni. Irin furicin da ta dinga yi ne shine ya hassala ni, raina ya ɓaci mutuƙa, shi yasa na sake ta.
Kar ka damu. Za ta dawo ɗakinta. Duk waɗannan abubuwan da take yi ba komai ba ne illa kishi. In ban da abin Aisha, ai kishiya ba abokin gaba ba ce. Mata nawa ne aka yi musu kishiya? Hatta na Aisha, matar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An mata kishiya wacce ita ce ɗaya wanda annabi ya fi so duk duniya. Sai da aka yi mata kishiyoyi guda 8.
Wannan gaskiya ne Umma.
Yawwa, sai magana ta gaba. Ka je ka samu kawunka akan magana auren naka? Domin ba na so a samu matsala ta ɓangaren mu.
Eh, na je na same sa. Ya ce min zai yi duk abin da ya kamata. Yanzu haka na haɗa shi da iyayen yarinya. Za su je su yi duk abin da ya dace.
Amma ina fata ba za ka raba ma matanka gida ba ko? Domin yin haka yana kawo rabuwar kai ga 'ya'ya.
To amma Umma, ai nake ganin kamar raba gidan ai zai fi saboda kwanciyar hankali da zaman lafiyansu ko Umma?
Ƙarshen rashin zaman lafiya idan sun zo sun mai da gidan kamar filin yaƙi. Kai namiji ne Ahmad, ya kamata ka nuna matanka cewar ka isa da gidanka kuma kana da ikon faɗa a ji a cikinsu. Kada soyayya ta hana ka tsawatarwa a duk lokacin da aka saba maka. Sannan kada soyayya ta hana ka yin adalci ko nuna fifiko a tsakaninsu.
Shikenan Umma, insha Allah zan yi ƙoƙari wajen ganin na kwatanta adalci a tsakaninsu.
Yawwa, Allah ya maka albarka Ahmad.
Amin summa amin Umma. Amma Umma, ko da akwai abin da kike buƙata ne, in na fita sai in tawo miki da shi.
Ba abin da nake buƙata sama da ganin jikokina a kusa da ni. Shi ne abin mara misaltuwa da kullum yake ci na a cikin zuciyata.
Insha Allah Umma, wannan burin naki zai cika nan kusa kuwa Umma.
To Allah ya sa Ahmad.
Amin summa amin Umma.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi.
Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni ya takura min.
Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira na.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya man ba ɓarauniya.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku saki da dare.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Ya dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin damuwa. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
Hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa. Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya,